To, Bahagon Alin Tarara, kwana biyu ina ka tafi? Me yake faruwa a rayuwar Bahagon Alin Tarara?
Wallahi mai gida na ɗan nisa ne, mama na tana Ibadan, kuma na ɗan shiga kudu da Ibadan, Ilesha, Lagos, Ibafo, da ina tunan wurin. Mama na ta ɗan yi jinya na kwana 2 ina tare da ita, sai na ga ta samu sauƙi na dawo arewa.
To yanzu kana jin ka dawo yanzu kaman kai ma ka ɗan samu rashin lafiya ba da jikinka kamar yadda aka san ka ba. Kana ganin za ka iya ci gaba da dambe da yanayin ƙarfinka da aka san ka da shi da?
Ai yanzu da ƙarfin na nan, Allah ya so ya yarda.
Tunda yanzu yau ka kara da wani bakude Ilele, kuma ya nuna ka yi amfani da experience ne, dabarunka na yaƙi, ba da ƙarfin tuwo ba. Me za ka ce game da wannan?
Ai dambe ba ya ƙarfi ba ne dambe, waye ne dambe da lissafi. Abokin dambe na ba tun muka saba dambe da shi, kuma yana bige ni ina bige shi. Amma experience ɗin ba ɗaya ba ne.
To kana jin yanzu yanda yara suka taso, ku da kuka daɗe cikin wannan harka, ba ku ganin lokaci yayi da za ku ɗan matsa ku ba su waje?
Eh.
Kana ganin idan kun tsaya ba za a zo a ji kunya ba?
Haka ne, akwai limit. Idan lokaci yayi na bari, zan bari. Sannan kuma yaro ko da ya taso, akwai yaran da muka zama mutunci da su wanda na riƙe su ban zalunce su ba. Wasu ba su bani, suna duba wannan girman na ai yanzu ba su kama ni. Akwai wanda kuma dole idan dambe ta haɗo mu da su za mu yi.
To wani saƙo kake da shi wa masoyanka?
Masoya na dai ai yanzu dai ina da masoya na sani. Fatan alkhairi ne dai kawai su taya mun addu'a yanzu. Ina very soon insha Allah before biki na dai nima zan yi resign. Amma akwai sauran lokaci dai kafin lokacin nima I will try to do the best.